اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك.
Shine a Sheikh Abubakar Giro, ku iya da kanku. Tare da shi sun ce a tashi. Mala ya huta, Mala ya huta ko? Wanda ya yadda Mala ya hito a ce Allahu Akbar. Tare da shi akwai Alaramma Fadalullahi Musa. Akramakallahu, tafaddal mashkuran ma'ajuran insha Allah. Fadalullahi Musa daga Makera, bismillah. A dole in an gama neman taimako a samu wuri ya natsu, yan agaji koma ya kowa ya koma wurinsa, a samu natsuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر.
Ya kamata ya rama.
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. Yan uwa musulmin Dogon Malam, Mashegu Local Government, Niger State, Nigeria. Yan uwa musulmi, manyan ɗaliban ƙur'ani da suka yi dalilin haɗuwarmu a nan da malamansu, malaminmu kuma shugabanmu a Sheikh Ali Adam Bunza, Ustaz Aliyu Adarawa daga Kwantagora, Ustaz Muhammadu Awal Marafa, sakatare majalisar malamai Niger State, Ustaz Abubakar Sahabi, daraktan da'awa Niger State, yaro da gari abokin tafiyar manya Abdulaziz Mariga, Shugaban local government Ustaz Abubakar Bagudu Babban Rami, babban daraktan agaji, babban ɗan sanda da ya zo ya kawo security Alhaji Muhammadu Salisu daga Kwantagora Division, sarkin malamai Abubakar Ibrahim Sarkin Fulani, yani Alhaji Umar Dagaci, manya-manyan malamanmu da suke high table wayanda suka samu damar yin karatu irin Ustaz Usman Bunza, Bunza Benin City, da kuma sauran ustadai da suka gabace mu, bayin Allah 'yan agaji, iyayenmu malamai, ɗalibai, 'yan uwana, ina muku gaisuwar musulunci maza da mata da 'yan agaji Sunna TV. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ne 26 ga watan Safar, hijira shekara 1435. Kenan yau ne 29 ga watan Nuwamba, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, babban makasudin da ya haɗa mu a wannan taro, taro ne mai nauyin gaske. ‘Ya'yanmu da iyalanmu bayin Allah sun sauƙi Alƙur'ani, musamman hadda matan aure Malama Amina Abubakar da Malama Maryam Abubakar sun karanta Bakara zuwa Nas. Ga kuma ‘ya'yanmu Ustad Abdurrahman, Ustad Abdurrahman Nasir, Allah ya yi masa albarka. Akwai Ustad Yusuf Shehu, Allah ya yi masa albarka. Akwai Ustad Muhammad Nasiru Anas Muhammad, Allah ya masa albarka. Akwai Ustadu Sabi'u Musa, Allah ya masa albarka. Akwai kuma Ustad Mansur Musa, Allah ya yi masa albarka. Allah ka yi masu albarka ga baki ɗaya. Wa'annan mata su ma Allah ya masu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa iyayensu albarka, Allah ya wa mazansu albarka, Allah ya wa 'ya'yansu albarka, Allah ya wa malaman da suka karantar da su albarka. Ya Allah, ka haɗa wannan jirgin da'a wannan zuwa gidan aljanna. Wannan haɗuwa da muka yi, ya Allah, ka shaide mu mun haɗu ne muna tallata kalmanka. Ya Allah, ka kawo mana gudunmawa. Abinda duk ya same mu a cikin wannan hanya, Allah ya sa aikin namu ya zama don ka muke yi, ya Ubangiji. Muna roƙonka, ya Allah, ka yi mana gudunmuwa. Bayin Allah da suka zo daga Bodija, da suka zo daga Maje, wasu Fulani da suka zo daga ko'ina irin Auna, irin Salka, Kwantagora, daga sauran garuruwa masu nisa, muna roƙonka, ya Allah, na birni da ƙauye, ka haɗa mu a cikin yaddarka. Allah ka amince mana. Baya ga haka, ya ku bayin Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Babu shakka malamai masu ba da asbabu nuzul rahimahumullah suna cewa ita wannan aya ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ranar da ayan ta sauka ya yi kuka da yawa. An ce sahabbai suna so su yi magana, amma sun gan shi yana zubar da hawaye. Wannan aya tana da ban tsoro a kanmu baki ɗaya. Allah yana kiran mu, yana kiran ku, ya ku bayin Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Lalle ku ji tsoron Allah, ku kare kanku ta hanyar addini, ku kare kanku ta hanyar karatu da aiki da karatunku, ku kare kanku ta hanyar biyar Allah, ku taimaka ma addinin musulunci, ku ba da lokacinku ga hidimar musulunci don ku kare kanku da wani haɗari da a tafi a gaba. Turja'una fihi ilallah, ranar da za a mai da ku gaba ɗayanku a gaban Allah. Sun matuwafa kullu nafsin, sannan za a sakan kama kowace rayuwa ma kasabat, da abin da ta aikata, wahum la yuzlamun. Allah ya yi alkawali ba zai ci amanan ku ba. Wahalan ku a wurin da'awa, wahalan ku a cikin jeji.
Ba don biɗar kuɗi ba, sai don ɗaga kalmar Allah. Wahalan ku akan pick-up pick-up, wahalan ku akan dogon baro, akan babura, wasu su yi faci. Shigowa garin nan a yau yau wani aka jefe masa kai ya fasa. Ba don kome ba, an zage mu a garin Odogon Malam ko an jehi mutanenmu, Allah ya san ba mu zage ku ba, Allah ya san ba mu zo don mu walakanta ku ba, Allah ya san mun zo saboda albarka Alkur'ani. Allah ka shaide mu da abin da ya kawo mu. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ya ce ko me za ku yi mana yanzu dai ga mu tsakiyar garinku, ku babbaka mana wuta gaba ɗaya in kuna iyawa. Mun sani ba abin da ya kawo mu nan, da mu mun zo ne mu yi sharo, da mun zo ne mu yi dambe, da mun zo ne mu yi fakare, da kiɗin karuwai ne da 'yan daudu da 'yan iska, da ba ku jehe mu ba. Kenan kun jehe mu. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz hamid. Allah ya ce ba a azabtar da su ba, ba a wulaƙanta su ba, ba a taɓe su don komi ba, sai don kawai sun yi imani da Allah al'azizu mabuwayi, alhamid abin godiya. Mu muna kiran ku ne ga daga kalmar Allah, muna kiran ku ne ku bi Allah. Ba mu zo mu yi muku yaudara ba, ba mu zo mu tallata muku magani ba, ba mu zo mu yi muku ƙarya ba. Ya ku bayin Allah, ya musulmin Odogo, ya musulmin Odogon Malam, ya yan uwa da suka zo gaba ɗaya, istajibu lillahi wa lirrasul.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana kiran ku istajibu lillah, ya ayyuhal ladina amanu, ya mata musulmai, ya dattijawa musulmai, ya matasa musulmai, ya 'yan kasuwa musulmai, ya manoma musulmai, ya fulani musulmai, ya makiyaya musulmai. Istajibu lillah, ku zo ku karɓa kiran Allah, iza da akum, matuƙar Allah ya kira ku, lima yuhyikum, ga abin da zai raya ku. Ku ne kuka yi addu'a a cikin Fatiha kamar yadda malaye bayani. Kai ka roƙi Allah ka ce, ya Allah, ka gwada min inda gaskiya take, ka bani iko in yi aiki da ita. Kai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ka ce siratal ladina an'amta alaihim. Kai ne da kanka ka roƙi Allah ya gwada maka inda addinin ƙwarai yake, ya gwada maka inda gaskiya take. Allah ya kawo masu wa'azi, masu karanta ƙala Allahu, masu karanta ƙala Rasulullah, ba tatsuniya ba, ba gatana ba, ba husuma ba. In kana da hujja, in kana da jayayya, in kana da madogara, in kana da aya, hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Saboda haka ba rikici ya kawo mu ba. Hatu burhanakum, ku kawo hujjarku, ku kawo dalilinku, in kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya. Al'adun nan naku, miyagun ɗabi'un nan naku, ba ku azumi da jama'a, ba ku bin sunan manzan Allah, kuna bin bidi'o'i, wannan Allah ya haramta wannan. Allah ya kammala Islam, Allah ya kammala addininsa, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Saboda haka babu gudu babu ja da baya, babu gudu babu ja da baya. Maganin ɗan izala ka kawo mai aya, waƙa ba ta sa ya ja da baya. Maganin ɗan izala ka kawo hadisin manzon Allah. Maganin ɗan izala ka ce ƙala Allahu, maganin ɗan izala ka ce ƙala Rasulullah. Waƙa ba ta samu ja da baya, zambo bai samu ja da baya, jiha ba ta samu ja da baya, wahala ba ta samu ja da baya. Saboda haka musulunci ya kammala. Annabiyan Allah yana gaya ma annabi ranar Arafat, shi yasa aya ta zo da ma'arifa, yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce na cika muku addini, babu sauran wani salatin bayan manzon Allah, ba wata addu'a bayan wucewar manzon Allah, ba wata ibada ta bayan manzan Allah wadda musulunci ya yadda da ita.
Allah ya yi gaskiya, ya ce akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. In akwai ni'imar addu'a, in akwai ni'imar salati, in akwai ni'imar ibada, in akwai ni'imar addini, Allah ya bayyana. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ma taraktu shay'an yuqaribukum ila aljanna wa yubaidukum anin nar illa qad amartukum bi, wa ma taraktu shay'an yuqaribukum ila an-nar wa yubaidukum anin nar ila anil janna illa qad nahaytukum an. Hal ballagtu, hal ballagtu, hal ballagtu? Allahumma ashhad, Allahumma ashhad, Allahumma ashhad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana dab da ya bar duniya, ya ce ban bar wata matsala ba, in dai ibada ce da ake ba da lada, in dai salati ne da ake ba da lada, in dai wani addini ne wanda Allah ke ba da lada, ya ce ban bar shi ba. In dai ibada ce mai kusantar da kai da aljanna da nisan taka daga wuta, sai na yi muku umarni na ce ku aikata ta ga wadda za a aikatawa. Sunna ɓangare uku ne: maganar manzan Allah, aikin manzan Allah, abinda manzan Allah ya ga ana yi gabansa bai hana ba. Ya ce ban bar wata matsala ba mai kusantar da ku a wuta da nisanta ku daga aljanna. Annabi ya ce sai da ni ce kada ku aikata ta. Ya tambayi sahabbai, ya ce na iyar, na iyar, na iyar. Gaba ɗaya suka ba shi ansa, sai ya ɗaga hannu ya ce Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. Ya Allah ka yi mana shaida, mun sauka garin Udogun Malam, mun tallata littafin Allah, mun tallata sunan manzon Allah. Ba mu zo don mu zage kowa ba, ba mu zo don mu yi aiki da ra'ayi ba. In abin da muke faɗi ƙarya ne, malamanku su kawo hujja. Wake up, wake up, wake up, wake up. Malamanku su zo a yi makabala, ku gwada muna inda muke ba daidai ba, me muke faɗi na ra'ayi. Ka binciki dukkan da'awanmu gaba ɗaya, tana abin kunya ba fillati a ce bai izala. Ya abin kunya, ya abin kunya, ya abin kunya. Dalili na shine gaba ɗayan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a cikin littafin Shehu Usman bin Fodiyo an ka assasa ta. Sunan ƙungiya ɗin nan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. An ciro ta daga littafin Shehu Usman bin Fodiyo, Kitabu Ihya Sunna wa Ihmadul Biɗa. Ba magana ɗaya bane. Bid'o'i da muke faɗa, bid'o'i da muke yaƙa, adiba Nurul Albab na Shehu Usman Dan Fodiyo, adiba Wasiqatul Ikhwan na Shehu Usman Dan Fodiyo. Kana so ka yi magana fidda'u, je ka dubi Ihya Sunna. Shehu Dan Fodiyo ya ce fidda'u biɗa ce, addu'a halacce, amma fidda'u biɗa ce. In kana so taron suna, wa min zalika jam'un nas alal aqiqa wa hiya bid'atul makruha, ka je ka dubi littafin Shehu Usman bin Fodiyo, bayanin biɗi shaitaniyya. In kana magana biɗa da izala take yaƙa, Shehu Usman bin Fodiyo a Wasiqatul Ikhwan yace la khayra fi fi'lil bid'atil muharramati wal makruha. Shehu Dan Fodiyo yace babu alkhairi kaf a wurin aikatawar biɗa. A'a muharrama ce, a'a makaruhiya ce, a'a ta kai ga kafirci. Shehu Dan Huɗu ya ce babu biɗa da adda buƙatar a ce akwai alkhairi a cikinta. Yana yiwa ka ce ai kai ka karanta inda ya yi maganar muhassana, mandubiya, kaza wa kaza. Shi bai faɗi bai ce kama qalal Qarrafi. Ya ce kamar yadda Ƙarrafi ya faɗa, amma da ya gama duka sai ya ce ga baki ɗaya babu alhairi cikin aikata biɗa ga baki ɗayanta. In ji wa? In ji Shehu Usman bin Fodiyo. Ma'aiki ya buga tambarin biɗa ba ta da kyau. Kuma an tambayi Shehu Usman bin Fodiyo rahimahullah, menene ta'arifin biɗa? Yace albid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunna wal ijma. Yace dukkan addinin da bai da tushe daga littafin Allah, bai da tushe daga sunnan manzon Allah, bai da tushe daga ijma'in maluma, Shehu Usman bin Fodi yace in kana biɗar biɗa, ita ce wannan ake kiranta biɗa. Bawan Allah, karka zage mu, gaya muna babin waziha na Tijjaniya a cikin ƙawa'idi, ko a cikin Ahadari, ko a cikin Ashmawi, ko a cikin Izziya.
Ko a cikin Risala, ko a cikin Askari, ko a cikin Muktasar, ko a cikin Mudawwana, ko a Sahihul Buhari, ko a Muslim, Abi Daud, Ahmad, Tirmizi, Baihaqi, Muwatta. Abinda ko ku ba ku karanta shi ba. Bari mu tambayi ƙananan yara, magana haila da jinin haila da taimama da arwalla da azumi duk babu su a littafan nan. To ya mutum zai yi addinin da bai gani daga magabata ba, sannan kuma ya ce ba mu ce masa mi dalili? Dole mu ce maka kule, in ka yi zuciya kawo aya. In shehin ka ya yi zuciya, shehi kawo aya kai ma. Magana mu ba wai ta yare yare ba, har da shehi kawo aya, kai ma shehin kawo aya. An Abi Naji Irbadi bin Sariya radiyallahu anhu qal wa azana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam mau'iza albaliga wajilat minha alqulub وزرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موئزة مودئ فأوصينا. قال أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم العبد الحبشي فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، إياكم بمحادثات الأمور لأن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce man ya ishi minkum fa sayara iktilafan kasira, wanda duk yayi tsawon rai cikin ku wallahi zai ga rikicin addini da yawa, zai ga saɓani mai yawa. Kar ku shiga cikin rudun nan na rikicin addini, kar ku kaɗa kanku in kuna da hankali. Annabi me kake son mu yi ko ba ka da rai? Yace ko ba ni da rai, yace taraktu fikum amraini lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitabullahi wa sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu har a naɗe ƙasa. Annabi ya ce ba za ku ɓata ba matuƙar kuna riƙe da su. Ya ce ku riƙa littafin Allah, kwai yi magana shi kawo aya cikin Ƙur'ani, babu aya kama mu da baki ne. Ko yi magana ya kawo hadisi, annabi ya yi ko annabi ya aikata ko annabi an yi gabansa ko ya faɗi da bakinsa a lokacin da yake da rayuwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ka da hadisi kama muna bakinka, in ɓaci ka kai te kai, amma in kana da hadisi kawo, in kana da aya kawo, rikici ya ƙare mun yadda. Ya ce lan tadillu ma in tamassaktum bihima, matuƙar kuna riƙe da kitabullahi da sunnati nabi, annabi ya ce ba ku bacewa har abadan abada. Wannan shine ma'ana ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kana riko da kitabullah wa sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam, ka fita daga cikin ghairil maghdubi alaihim, ka fita daga cikin waladdallin, kuma ka shiga cikin ihdinas siratal mustaqim. In dai kana riko da kitabullahi wa sunnati nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Annabi yake cewa alaikum bi sunnati, ya ce wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Duk ibadar da za ku yi dole ne sai ta yi muwafaka da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa mutanen tsibbo da bokaye mun gargaɗo su daga cikin birane da Kano a headquarters su da wajajen Zaria. Mun bi su can mun gargaɗo su, yanzu sun rungumo cikin Niger. Mun biyo su Mina, ba su da aya. Mun biyo su Kwantagora da Bidda, ba su da aya. Yanzu suna nan sun watso cikin daji, sun ɓoɓɓoye sako-sako. To ga mu mun biyo ku. Ƙaryarsu ta yi mi? Ƙarya ta yi mi? Ƙarya ta yi mi? Wa qul
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Ina ƙarya?
إن الباطل كان زهوقا.
A Ashe izala in ka yi magana sai ka kawo aya. Mun ka ce ina ƙarya, kun ka ce ta ƙare ko? Shine sai mun ka kawo aya, don ita ma sai an ba ta aya. Allah ya ce wa qul ja al haqu, ka ce gaskiya ta zo, wa zahaqal batil, ƙarya ta yi rugugugugugugu ta ruwa ta tafi babu ita. Saboda innal batila kana zahuqa, lallai bata da ƙarya watsaccen al'amari ne. Don haka gobe da sahe ka wani malami ya taye kama hoi jiya an zage mu, wa zage ka? Kawo aya. An ka ce ba ka da aya, mushriki, kama bakinka. Ba ka da aya, mushriki, to magana mi za ka yi mana? Mun ji labarin za su ƙara gaba ɗaya, za su kai wajen tungar jika, wajen tungar ajiya, sai mun bi ku ta in Allah ya yarda. Ba ku da wurin ɓuya. Kowane ahali sunna, karka damu in ku uku kuke ƙauyenku, wallahi ku assasa makaranta, ku assasa inda za ku yi karatu, ku dinga shiga da wa'azoza, kuma ku gayyace mu. Babu magana birni. Kun ji abin da liman ya faɗa, dukkan mu ƙauye an ka aihe mu, ba mu san daɗin birni ba sai da mun ka girma. In ba ka da tuwo, kawo tutal hura. In ba ka da hura, kawo kunu. In ba ka da kunu, kawo ruwa. In ba ka da ruwa, kawo bado, kawo ɗunya, kawo gawasa, kawo, kawo. Saboda haka muna gaya muku wannan kalma ta Islam, Allah ya riga ya alkawali dama musuluncin nan wallahi sai ya ɗaukaka. In kana iyawa, zo mu tai tare da kai. Babu jin tsoron kowa. Kana tsoron babanka ne? Halan baka karanta Qur'ani, Suratu Tauba, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aba'akum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم إن استحبوا الكفر على الإيمان.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku musulmi masu imani, musulmi masu imani, matasa, shabab, waya ayu, ina kuke? Ina kuke? Kun yi imani da Allah? Kun yarda da Allah? Kun yarda Allah ɗaya ne? Wake da sama? Wake da ƙasa? Wake ruwan sama? Wake da iska? Wake rayawa? Tijjani na da ruwa? Tijjani na da wuta? Tijjani na da rana? Tijjani na da wata? Tijjani na ba da abinci? Tijjani na ba da alahiya? Tijjani na da aljanna? Tijjani na gafara? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Saboda haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizu aba'akum, kar ku kama iyayenku ku bar Allah, kar ku kama ubannenku ku bar Allah. Allah ne na farko, sai manzan Allah, kafin a kai ga girman iyaye. Allah ya aje ma iyaye gwargwadon darajarsu. Allah ya aje ma tsoho gwargwadon martabarsa, tsohuwa gwargwadon martabarta, wan uba, ƙanin uba, goggo, kawu, yayyai, gwargwadon martabarsu. Amma in ana magana Allah, magana kowa ya tsaya. In ana muryar manzon Allah, muryar kowa ya tsaya. Don haka Suratu Tauba ta ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku in suka yi imani, la tattakhizu aba'akum, kada ku kama iyayenku ku bar addinin Allah. Kada ku kama aba'akum wa ikhwanakum, da ƴan uwanku, in istahabbul kufra alal iman, in dai suka ce za su zaɓi kafirci bisa ga imani, za su rungumi bid'a bisa ga sunna, za su rungumi kahirci bisa ga Islam, wallahi Islam, wallahi Islam bai ɗaukar walakanci. Allah ya ce kar ku riƙe su bisa ga ɓanna. Ku karanta cikin littafin Ahadari rahimahullah, ya ce la ta'atil mahalukin fi ma'asiyatul khaliq, babu biyayya ga dukkanin ɗan uwan halitta wurin saba ma mai halitta shine Allah. Ko ka ƙi ko ka so, kai ka san sai dai ka ji takaici, ka ji haushi, amma Allah shi ke rayawa, Allah shi ke kashewa.
Yuhyi wa yumit. In ko zuciyarka za ta fashe, an faɗa, babu ja da baya, an faɗa, no going back. Wallahi no going back. Kalma aqida, tasihul aqida, tun ga Ahadari mun ka fara gane ta, yana awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi. Mutum ya inganta aƙidarsa, ya inganta imaninsa, ya ɗaukaka martaba Allah, ya girmama girman Allah, ya girmama girman manzan Allah, ya girmama darajar manzan Allah, ya girmama karamar manzan Allah bisa ga karama kowane irin mutum. Alarama, ka je ƙuryar Suratu Tauba, ka san inda a hujjamu ta yaƙar bid'a, ta yaƙar al'ada, ta tabbatar da sunan manzan Allah. Ba ra'ayinmu ba ne, ba magana mu ba ne. Allah da kansa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, inda yake cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
wala yadinuna dinal na'am kaman suwa hatta yu'ta jizyata an yadi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, kuma wallahi baka isa ka ce ba da mu ake ba, wallahi wallahi baka isa ba. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku masu imani, qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Duk waɗanda suka ƙi yadda da Allah, suna tsibbo, suna bokanci, suna sihiri, wanga ya kahe nan, wanga ya kahe, awa nage kahi, awa ɗaki kahi, awa gona kahi, awa mota kahi, awa cikin ƙorar gida kahi, awa abinci kahi, awa rumbu kahi, awa saniya kahi, awa nage kahi, awa akuya, awa tunkiya. In gaskiya na musulmi kuke, to ina Allah? Kun kakkahe wa'yanga abubuwa don kan bala'i ya horma dabbobinku. An baka wani kulle-kulle wai don kan bala'i ya horma dukiyarka. Shi Allah kariyar me yake sanda kake cikin cikin mahaifiyarka wa kare ka? Ina malamin nan yake da bai baka laya ba kana cikin cikin mahaifa? Allah ya yi aiki, ka zo lafiya, ka girma, ka zan abin ƙwarai, Allah ya baka arziki. Wani ɓarawon ɗan tsibba, wani ɓarawon boka, annabi ya ce man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Duk wanda ya zo inda wani boka ko wani mai zane ko wani mai wata mai maibuwa daban, ko wani mai ƙaho ko mai sihiri ko mai baƙin zane ko mai baƙin akuya ko mai fata kura ko mai baƙin allo ko mai jiɓa ko mai kuka ko mai yantale ko mai kurtun Annabi Yusuf ko hatimin Annabi Suleiman ko wani farin biya rana mai ɗiba mararraba ƙasa ta irin kasuwa da ta masallacin Juma'a, ya zo ya yi kulle-kulle, wa alƙaitu ilaika mahabbatan minni, yana dubaru da dabarbaru ga baki ɗayansu. In mutum bai bari ba, mushriki ne mutlaƙan. Kana ta an ce min mushriki, mushriki kake original. Ba ka so a kira ka mushriki, to ka bari, don wannan aiki naka mushriki ne, shirka ne. Annabi ya faɗi haka, Shehu Dan Fodiyo ma rahimahullah ya faɗi haka, su Imam Malik sun faɗi haka, Sayyidina Umar radiyallahu an ya faɗi haka. Wani hadisi ma kamata inda boka ko baka gazgata abin da ya ce ba, annabi ya ce man ata kahinan fasa alahu an shai, ya tambaye wani abu ko baka gazgata shi ba, lan tuqbala minhu salata 40 yawman, za ka yi sallah kwana 40 ba za a karɓi ibadarka ba. Boka kawai sun ɓata muku addini, barayi sun saye muku imani. Ai ga ɓarawon hanya mai ƙwace maka kuɗi da ɓarawon da ke kwashe maka imani ya kai ka wuta. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ko inda suka yi imani, qatilul ladhina la yu'minuna billah, ku yaƙi waɗanda sun ka ƙi tsayawa su ba da gaske su ga Allah.
Wala bil yawmil akhir, ba su yadda su ba da imanin su ba da ranar tashi alkiyama. Wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasulu, ba su iya haramta abinda Allah da manzan Allah suka haramta. Annabi na kullu bid'atin dalala, malami ya tashi na ai akwai wata bid'a muhassana. Annabi ya ce kullu bid'atin dalala, wai kana cewa ai akwai wata bid'a ai tana dan da kyau. Annabi za kawa gyara ya kafir? Annabi ka ja ka ja, ko Sarkin Sudan na ja ka ja yanzu baka yi shiru baka sha bulala daga dogarawa. Balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana da rayuwarsa yayi hadisi ya ce abu kaza haramun ne, ya ce kullu bid'atin dalala. Ai akwai kullu kulliya, akwai wata kullu juz'iyya. Annabi zaka ci larabci ne? Kai ka isa? Who are you? Wa kake? Man anta? Min pen ant? Qur'ani ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasulu, sun ƙi su haramta abinda Allah da manzan Allah suka haramta. Wala yadinuna dinal haq, sun ƙi su yi addini addinin gaskiya, ko daga cikinku suke ko daga 'yan mishan suke, min alladhina utul kitaba, daga mutanen Bani Isra'ila ko daga ummatul muslimin gaba ɗaya. Allah ya ce a yaƙe su. Hamma walitaka cikin Ƙur'ani walitaka biyu ta, a daina muku damfara da walitaka. Walitaka biyu ce. Walitaka farko Allah ya ce wai a gaya muku akwai waliyan gaskiya. Ala inna auliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mi asifasu?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Yan wuta ne ko yan aljanna ne?
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ala, Allah ya ce duk mai magana ya saurara ga babban saƙo. Allah ya ce a gaya muku inna auliya Allahi, haƙiƙa waliyan Allah gaskiya ne. Masu zage mu suna cewa mun ce babu waliyai, sun zalunce mu. Wallahi waliyan Allah gaskiya ne, kuma Allah ya yi musu alƙawali ranar alƙiyama, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya yi musu alƙawalin duk tsoron da akwai na rigima tashin duniya, Allah zai yaye musu tsoron nan. Duk baƙin cikin da akwai na haɗuwa da alƙiyama da zaman kabari, Allah ya alƙawali ya yaye musu wannan babu. Me sifansu? Mi sunansu? Allah bai ce Tijjani ba, Allah bai ce Abdulkadir ba, Allah bai ce Halluti ba, Allah bai ce na ƙasa Badi ba. Abinda Allah ya ce sai ya zo da ita dunkule, ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani suka zama abinda Allah da manzan Allah suka ɗora musu nan suka tsayawa, ba su ƙirƙiro ƙari, ba su komai, sai abinda Allah da manzan Allah suka umarce su. Wa kanu yattaqun, attaqwa imtisalil awamiri wajtinabin nawahi. Cikin waliyan Allah ya ce akwai waliyan da ku yi hattara ka a kaɗa ku ga irin waɗannan waliyai ba na ƙwarai na ba. Kuma ina muka ga aya ita ma cikin Alƙur'ani? Faqatilu awliya ash-shaytan.
فقاتلوا أولياء.
Inna ja'alna shayatin a farko.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Mi yace mu yi? Faqatilu.
فقاتلوا أولياء الشيطان إنهم لا فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Inna kaida shaytan. Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah masu cewa ‘yan izala na zagin waliyan Allah, ku saurara aya ga ƙur'anin mu ɗai adda ita ko akwai ta cikin ƙur'anin kowa? Don girman Allah gobe ka buɗe ƙur'anin ka in baka ga wa ga aya ciki ba, kai buɗe tun yanzu tun ba mu taya mu ba. Allah ya ce ku tsaya ku ji ma'ana ayar ga. Allah ya ce inna ja'alna shayatina, akwai wasu shedannu cikin mutane da aljannu. Allah ya ce mun sanya wa'annan shedannu a maishe su auliya, a maishe su waliyan Allah.
Mutum shaidani na da mata ta 90, mata ta 70, 60, yana ɗiba gashin munkiri, yana cin amana bayan Allah, amma wai waliyin Allah ne. Gashi kwance matan banza, matan aure na mutane, gwauraye da 'yan mata suna luddar jiki nai, yana shahon nononsu, yana sa musu albarka, amma wai waliyi ne, wai. Wai waliyi ne, wai. An ce waliyi ne, wai. Duk wanda har gani da mata biyar, in ka tai birane duk kana ganin shehunan ga masu sa zagin izala suna taɓace-ɓace. Mata biyar gare su. Mata nawa musulunci ya ce wanda ba annabi bai tsaya gare? Nawa? Nawa? To shehi da ajibe miya na ya kai? O tsoro kuka ji, miya na shi kai? In ko ba zina kai ba, ina kwara-kwata? A ai kwara-kwata ce, ai kwara-kwata, kwara-kwata garin wa? Kwara-kwata garin wa? Ina har bayi yanzu? Akwai wani yaƙi nan kusa-kusa wanda an ka yi, an ka maishe su bayi? Kuma ya an ka yi duk gabas da yamma, kudu da arewa Najeriya babu bayi maza sai dai bayi mata. Oho, don suna da nono a dinga luda ko? To ina bayi maza? Yan renin wayo. Duk wanda har gani da mata biyar, wallahi ko ya ce maka boya ta ta biyar, ka ce mai wallahi mazinaci dai na ɗan iska, ko waye shi. Mata huɗu ne kawai annabi mu Allah ya ɗebe ma wannan kangi, don yana amfani da aure ba don sha'awa ba, don ya tattaro al'umma ya sa su ga aƙidar. In ya auri ya shekara wajen 60, shin ina ta 25, ita tana da 40, warinta na? Amma saboda ya karkato su ga harkar ruhin Islam. Amma suna nan sun ƙi da rawunan da dogayen tasbaha, yan izala ku yi ta jihonsu. An ce ka kawo aya, ka ce ai haraka ta kuɗi a tura masu kuɗi, harkar mulki a tura masu mulki, harkar karatu a tura malamai. Masu wa'azi ne sun ka taho. Kana cewa wai jahilai ku tai ku hoke bayan hanya, in sun bi ku ta jihonsu da duci. A alaga ta mala, ai daɗa tun da ‘yan uwanka na kuma kama da hisu karatu, wa'yan gaya almajirai na su giro ka, ai almajirai ne. Alaga ta malam, tashi ka hau mimbarin nan ka turmuje su da aya. In ku yi ta jiho su da karatu, ni na yi nan. Akwai aya kenan? Akwai aya? Akwai hujja? In akwai hujja yana gudu. Wani malami in za a wa'azi wai gari shi ka bari gaba ɗaya, don ya san mun ka to muna cewa malam ta waƙa hujja, shi ko bai da ita. Wani shi ko cikin gida haka zuwa heruhe ya ce ma mata ne kowace ta shige ɗakin ta, ɗan izala na wallahi kun mutu ɗan izala. An maishe mu kaman dodo. Kai aya mijinki muka son shi kawo, turo muna shi ya kawo aya. Ki wa Allah malama ki turo muna mijinki ya kawo aya. Kashi ko mai miki barazana yana zagin izala, ba su son uwayensu, sun ba uwayensu nono, sun ba su ƙaunar ubannansu. Wane gari an kai haka nan? In an kare na da wayonka sai a ce maka babban rami na. In ka tai babban rami sai ce a'a mu lalle kan magana nan kan tun da ka ji ana raɗe raɗe kududuwarta gaskiya ta, amma Bunza an ka yi ta. In ka tai Bunza sai su ce eh ɗan izalan nan da ya ba tsoho ne rago da goron addu'a suna shi bai so. Eh o ai ba nan na ba, ai jaba na. In ka tai jaba sai a ce maka o abin da mun ka ji labari girona, Allah ya isa. Ka rasa ina abin ya faru. Amma mu in mun ka zo ta da ta, ta da ta har cikin garinku, in ka bi mu garinmu welcome, in mun ka taho garinka kuma mu ce kawo hujja, ba wani rikici na ba, babu wani rikici, kawo hujja, ka kawo dalili kawai. Wannan dalili shi na za mu tallata ma duniya, ba wani abin rikici na ba.
Aya da kaji mun ce Allah ya ce inistahabbul kufur alal iman. Allah na ya ce matuƙar dattijo ko tsohuwa ko wani mai gida ya hi zaɓen al'adar kahirci bisa ga musulunci, an ka ce kakkai mai biyayya. Ka ba shi haƙƙin aihuwa, abinci ka ba shi, abin sha ka ba shi, sutura ka yi mai, bai da lahiya ka yi mai jinya, ka ba shi gida, ka ba shi kuɗi ya kashe, ka sai mai tuwo da nama sosai ya ci ya ƙoshi, ka yi mai hintara. In ya ce bida aka ce a la ta'ata mahalukin fi ma'asiyatul khaliq. Alqur'ani yake cewa a cikin wannan aya, ya ce inna ja'alna shayatin awliya, mun sanya shaydanu a maishe su waliyai, amma ba kowa ka ɗauka su waliyai ba. Lilladina la yu'minuna, la lilladina ba la ya'lamuna yake ba, lilladina la yu'minuna, ga waɗanda ba su da imani. Waɗanda ba su da imani su kamai da wani ƙaton fasiki su mai sai waliyi, ko su ɗauko wanda ba a ma san shi ba. Domin ta ka buɗe Bakara zuwa Nas, akwai sunan Tijjani? Babu sunan Zaidu? Akwai Zaidu, sahabin Annabi. Falamma qada Zaidun min
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج.
In wani waliyi kaka bi kana son ka ga suna na cikin Qur'ani, ga Zaidu. Ka ji an ɗauko mana wata ‘yar yawon duniya, wai karuwa karuwa, shege shegiya, wai sayyidata, wai ai sayyidata. Ai miya na an ga suna tara kuɗi ana ta wani irin kai kawai a ce ai sayyidata sayyida. To wai ina mijinta sayyidan nan? Ita ba mata aure ta ba, ba ta zaman ta garin su, ta kama yawo cikin garuruwa wai sayyidata sayyidata. To ina sunanta cikin Alkur'ani? Don ga sunan mace cikin Qur'ani, ita ina nata? Kawo sunan mace cikin Alkur'ani.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Wannan shi aholi. Wa saddaqat. Wani ya tashi wai rikici zai yi da mu. To ai su suna irin wanga wa'azi, in haka nan na sun ce babu waziha cikin babin waziha, to ina an kai babin izala a cikin littafin fiqhu, ahadari ko qawaidi? Ni ce halan ba haka karatu. A wace ba ni karatu? Ni ce to ɗauko Izziya. Wallahi cikin Izziya kalmar izala ma babu. Ni ce wallahi ba ka karatu. Gashi nan cikin Izziya babu ni izalatul najasati an sawbil musalli wa badanihi wa makani. Ba izala ta ba aure na miyana. Akwai najasa da ta wuce kahirci? Mi Allah ya ce innamal mushrikuna, mi ya ce kai?
إنما المشرك يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
Ya ayyuha eh. Kuma in mutum ya iya, in ya iya bincike ya kawo mana izalar jahannama cikin Qur'ani. Kawa girman Allah ya malami kake, ka kawo mana ina Allah ya ambaci izalar jahannama kai tsaye, ga izala ga jahannama cikin Qur'ani. Amma in kana batun ga ɗariƙa ga jahannama, Allah rama na kawo ma ita. Innal ladina
لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها.
sai wace ɗariƙa? Ni ne waɗa haka nan ba ayata ba. To wai a maimaita, wai ba su jiya ba.
لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها.
Allah kenan. Shi ko wani ya taso ba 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 an ce babu salatul fati cikin Qur'ani. Wallahi akwai salatul fati cikin Qur'ani. Ne ce ai ko Abubakar Giro akwai shi cikin Qur'ani. Oh, kai awa ni ce ni ba kowa nake ba, amma in dai akwai salatul fati to kawo min ita. Sai ya ce oh, karanta salatul fati in jiya. Ni karanta mai Allahumma salli ala Muhammadin al-fati lima khuliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi wal haqq hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
Nace mai ba haka nan na ba? Ya ce haka nan na. Nace to kawo ta cikin Qur'ani. Sai ya ce ai cikin Ali Imran Allah ya ce qulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع.
Ya isa. Wai a ɗauko Allahumma. Nace ai mi kana da gatarin kace ayat? Nace ma in kana da gatari ni ban da shi, ka kawo gatarin ka don a kace ayat ko tunda munafikin Allah kake. Allah ya aiko ta qul allahumma malikal mulki tutal mulk, kai ka ce a kace ta. Nace to katso kai da amushriki katso. To in haka nan na miya na abba ka samu cikin Alqur'ani, sunan kowa sai ka hisuwa cikin Qur'ani, tunda ka har da good luck sai a samu cikin Qur'ani. Babu ga good luck farko ne kalma ta ba gata ba, ba a samun ga cikin Qur'ani. Babu gairi magdubi ba gata ba. Haka kawai ba haka nan na ba. Kai abinda Allah ya ce bayan Allah, fa in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Allah ya ce in kuna jayayya akan wani abu, ba haɗa za ku yi ba, ba rikici ba. Wanga ya ce abu kaza na da kyau, wanga ya ce abu kaza bai da kyau. A kiro 'yan sanda da sarakuna a zauna, a ɗauko littattafai a yi karatu. Farudduhu ilallahi war rasul. A mai da magana wurin littafin Allah, don magana littafin Allah, magana Ƙur'ani magana Allah ce. A ɗauko hadisan manzon Allah don magana hadisi magana manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ko wani shi ya taho ya ce a bashi Ƙur'ani, an ka bashi ya aza, ya ce a ƙaro, ya loda. Sai ya ce zai yi addu'a in izala gaskiya ta. Kowa ya ga ƙur'ani an ka ce au, su ko jahilai sun ka ce yau sai mun gani. Dambalalle da dambalallu. In izala gaskiya ta, Allah ina roƙonka kakka bari in sauke ƙur'an nan ga, ƙur'an nan ga su ci ni. Wacce ma ƙur'ani ma yi na Allah ya isa. Ƙur'anin ga ci ka halan ƙur'ani ma yi na balle ya ci ka. Ƙur'ani ta an kai a buɗe shi a karanta abin da ya huɗu ciki a aiki da shi. Ce maka an ka ayi lodi ne, lodi ne kai ka fara lodi ne ko jaki bai lodi ne ba. Masalul ladina humilu tawrat.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Allah ya ce masu lodin Ƙur'ani, masu lodin littafai da bani Isra'ila da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun malam ya hamiluhu, amma ba su aiki da abin da a cikin lodin ɗaya na an kai. Allah ya ce kamar salin himari ya hamilu asfara, abin ya zama kamar jaki ya ɗauko kayan littafai, gashi da lodin littafai yana ta yana tusa saboda nauyi. Kana tare shi ka tambaye shi arkanul iman, shi na faɗa ma. To lodin haka an ka ce ka yi, kuma kana ganin wannan lodin da ka yi kamar shi a farko, wallahi ba shi a farko ba. Mutane na ka gani awa wani abin mamaki, ba ku karanta littafin Allah shi yasa ku gani ne mamaki. Akwai wani kahirin Allah yana nan, ku dibi Suratul Anfal, suna ne Annadur bin Haris, wani mugun kahiri na Makka yake. Shi da ya tashi addu'a cikin Kaba gaba ɗai, ka dibi ko sallah ka kai Kaba, lada 100,000 aka baka, bambancinta da wata sallar da ba nan ba, sai dai Madina da adda lada 1,000, masjid aka sa 500 in saha. Amma cikin Kaba ya tahi an tattara ƙur'ani da an ka rubuta shi ga fata da ƙashi da mi da bankon duci da wani haihu abin ga littahi. Ya kalli ƙur'ani ya loda, ya loda, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Bari ka ji addu'a da ya don ka san ba kai a harko ba. Suratul Anfal.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Lodi ya yi cikin Kaba. Jama'a, ku dibi ɗakin Kaba, da ɗakin Kaba da ƙauyen ku, ban iya in ce muku wahi tsalki ko kamantawa ana yi, ko Jidda bata yi ganin ku tsalki ba, balle Makka, balle Madina. To nan ya zauna ya lodin Ƙur'ani, ya ce Allahumma ya Allah, in kana haza huwal haqqa min indika, in ya zama wannan alƙur'ani gaskiya ne daga wurinka yake. Shi Annadir bin Haris ya ce ni Allah to ban yadda da shi ba, amma in kace Allah kace ƙur'anin ganaka gaskiya na, to ka gwada aya yanzu yanzu nika so ya Allah, fa amtir alaina hijaratan min sama, ka yo mana ruwan duwatsun bala'i daga sama, a itina bi azabin alim, ko azaba mai raɗaɗi ta ragargaza ni gaba ɗaya don a yadda ƙur'ani gaskiya na, ni ko ka halaka ni don in zama aya. Amma haka ya aje ƙur'ani ya gama komi ya hita lahiya lau, babu abin da ya samai, don Allah ya san komi ta daɗe da hina nan tahe, har Allah ya ce aya ta gaba.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
وما كان الله
وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون.
mu'azzibahum. Jara.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allah lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya kowa sahabbai an kai ce gashi yayi izgili, ga kuma Allah ya ƙyale shi. Don ka a samu ɓacin rai, Allah ya aiko mu annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ba ɗabi'a Allah ta ba a yi ruwan duwatsu daga sama duk a halaka, to jaririn da bai ji ba bai gani ba, kai annabi ga ka cikinsu, ko ku akwai ahli suna cikinsu. Ka roƙi bala'i ya sauko, in bala'i ya sauko Allah alƙawalin bala'i bai sauka ya tsaya ga wanda ya jawo shi. Haka Allah ya ce sai ya shahi wanda bai ji ba bai gani ba. Allah kuma bai son ya taɓa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, don haka yasa ya ƙyale ka ka sauke Ƙur'ani ka tahiyarka, abinda ka haɗin nan an ka ƙyale ka, amma ai tahe kake. Allah mi ya ce suratu Maryam ya ce sanaktubu ma yaqul.
سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Wannan rasu ma yaqulu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Allah ya ce ku ƙyale shi, wallahi muna rubuta wannan bakan magana da yayi. Allah ya ce wallahi muna rubutawa. Allah ya ce sayatina fardan, wallahi ta yi shike shi dai mutuwa zai ayi mai wanka ya shiga kabari, shi na iya ganewa in kitabu suna gaskiya na in ba gaskiya na, shi na ganewa. Ana nan ya te Kamba, mun ka ce ma wani almajirin mu Malam Musa Kamba, mun ka ce kai wawa gara ka gwada mai kai ma ka hi shi iya wuta. Ni ce ka bari sai ya hau ya gama lodin ƙur'ani, in ka hau ka biɗi ƙur'anin da ya yi wannan yawa ka hau. In ya gama haɗi wadda ya haɗi kai ko ka hau ka haɗi. Ya ci gwamon riga, ya yi rawani da jan rawani, ya laɓe gehe. Mutumin ka yana hawa shina maganganu, billahi lazi in izala gaskiya ta ƙur'an nan ga kaza kaza. Sai ce in akwai ɗan izala shi ko mai tahowa shi yi wa garan tsuwa hilodin ƙur'ani akan ɗariƙa, shi ko hitaho a gani yanzu yanzu in bai faɗi ba. Sai Malam Musa ce salamu alaikum, ku bani hanya. Kan ba wallahi. Sai Malam Musa ɗaya ya shigo, ya tattako kap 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 ya hau. Sai ya ce mami, ya ce a wadda kai na nika son ya ce to to kai mu gani. Kan ba an tanadi mutane da yawa ba ka taɓo bai da ba ka san su jahilai wasu garuruwa da an yi haka ta suka kai ku je hoyihu. Dama sun sha tramon ya ishe su. Amma can bai yiwa jama'a ta yi duk sun taru, hukuma na nan, babu mai iya motsi. Ya ta wace ina ƙur'anan da kallo da ya ce ga su, ya ce to ya ɗora ga kai, ya ce to ƙaru wasu su kai 10. An ka loda sun hakai 10. Ya ce Allahumma ya Allah, in ɗariƙar Tijjaniya gaskiya ta, Ko Ƙadiriya, al'adun ga da aka yi da kiɗe-kiɗen ga da bugun gaba da mi, Allah in gaskiya na, mu mun ce ba gaskiya na ba. To Allah, in gaskiya na, ina son yanzu yanzu kakka bari in sauke su, bala'in masiba ya sauko gare ni don in zama darasi ga in izala don su ba izala. Allah ka yi haka nan yanzu yanzu kahin in sauka. Allah ina jira, Allah ya yi haka nan. Sai mutumin ka wanda ya gama nice ne, sai jiki ne la'asar, ya koma gehe yana kallo. Sai ya ce mai, to in sauke ta isa? An ka ce ta isa. Shina na wallahi katakau. Ko shekaran jiya mun ta yi gasar ƙur'ani abi ga garin Gulma, yana cikin waɗanda sun hakawo ɗalibai. Mutumin ka kusa abin da ya yi, da ya taho ya wuri ya yi ta rantsuwa da Allah, ya ce ai ya mutu, gaba ga kowa ya mutu. Sai wani ya koma gehe ya buga waya, sai an ka ce o gashi, ya ce a ce ku bari ku taho ku tai da ni. Ya ce ku tare shi, gani nan tahe. Ni kuma yanzu da ya taho karin ɗan daula, ya ji an yayata na ya rashin lahiya na rasu, ya aza gaskiya na, sai ya sauri. Ka san dama alama munahuki alama uku ta, in zai ba da labari sai hishe gwama ƙarya. Dama su mutanen nan ba ku gane ba ne, alamun munafukai ne kawai, ba ma karatu suka yi ba, ƙarya ɗaya ta aka talla. Cewa ya yi wai aini Abubakar Giro wai ce wai cross, wai ya hito mini ga goshi, ya ce wai cross. To kowa ya dibo haka yana ha gani, ka gani? Kai riƙe don su ƙara gani ɗebe rauni. To ina na cross ɗin yake? Nan yake? Nan, nan. Ɗan rainin wayo, maƙaryata kawai, malam miyagu maluman gargajiya, maciya amanin musulunci, kuna cin mutuncin addinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. ما بعد, ‘yan uwa musulmi, mutanen shiyar Fafe ko? Fafe a nan yankin Abuja, Nigeria, Afirka, ‘yan uwa musulmi da muka hallara a nan, maza da mata, baƙi da 'yan gida, musamman mataimaki na National Working Committee, Alhaji Sa'idu Musa Yalwa, mai garinmu da muke tare da shi a nan, Alhaji Abubakar Ibrahim ko, da kuma shugabanninmu na musamman wannan area, irin Madawaki da Imam Hashim Hussein da Mujahid da sauran shugabanni, a yi haƙuri, sun yawa, ba za mu iya kawo kowa da kowa ba a nan. ‘Yan agaji, bayan Allah masu rikodin suna kaset, baƙi da 'yan gida, almajirai iri na jama'a, muna muku gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai yiwa yau ne 19 ga Muharram, hijira shekara 1435, kenan ya yi daidai da 22 ga watan Nuwamba, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. Yan uwa musulmi, malamai sun riga mu a wannan mimbari. Akwai malaminmu Ustaz Abdullahi, limamin masallacin Juma'a na Bega, da kuma Mujahid da alaramomin da suka taya su, muna yi maku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ya sani wani dalili ne kila na gabace yasa aka ce in zo bayan ku, amma dai kun cancanci in yi karatu ku zo ku rufe karatun nan, ku yi gyara ga abin da yake kurara. Amma kila ko don ina bako ko kuma kila mutanen Fafe ba su sani ba, Giro almajiri ne. Yan uwa, tsakani da Allah mu sani musuluncin nan amana yake a hannunmu, kuma musamman ku da kuka samu kanku a cikin irin waɗannan manyan garuruwan Najeriya waɗanda suke arewa maso kudu, to sai kun daure ƙwarai da gaske ku gaya za ku yi ku agaza wa addinin Musulunci ta hanyar kuma ku zama mutanen kirki. Idan kana cuɗanya da musulmi da wanda ba musulmi ba a kasuwa, a titi, a ko'ina, to dole sai kawa ka zama jakada. Sunan wani wai Tukur Jakada. Sai ka zama jakadan Allah, ka taimaka ɗabi'unka da halayyanka su zama talla ga waɗanda ba su shiga musuluncin ba, su yi sha'awar halayyarka, su yi sha'awar addinin Musulunci. Wani Air Vice Marshal, yanzu ba shi ne kan gado ba, yana tare da wani abokinmu a Air Commodore Iya. A lokacin nan shi ba musulmi ba ne, Air Vice Marshal, amma yake jawabi ga sojojin sama, yana ce da su, "I love Islam, I like Islam because of Iya." Ya ce ni ina so, ya ce ina son Musulunci saboda Iya. Da yawa halayyarmu suke kore waɗanda ba musulmi ba su yi sha'awar addinin nan. Kuma ya jama'a, ku sani, ba wanda yake mai imani, mai addini, sai mutumin da yake riƙe da addini ta gaskiya. Wata rana an samu muhawara tsakanin sahabbai radiyallahu anhum da kuma waɗanda ba musulmi ba ne, ahlul kitab. Sai su sahabbai suna cewa mu ne mafi zama dab ga Allah, mu ne mafi zama masoyan Allah, mu ne kaza, mu ne kaza. Suna so su nuna ai annabin daga wurinsu yake, kuma su ga dai matsayinsu, ga girmansu. Su kuma ahlul kitabi su ma suna ƙoƙari su tallata girmansu, su nuna cewa ai su ma daga cikinsu Annabi Isa ya fito, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi waye, annabi waye. Su ma suna so su tallata girmansu da darajarsu da ɗaukakansu. Ashe Allah ba haka ya yi matsaya a kai ba. Allah ba yi son, yana so ya nuna musu su duka cewa ba shine makasudi ba. Allah ya ce da su, laisa bi amani.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
To kamar yaya?
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Wato ni ina mamakin Musulunci, saboda Musulunci adalcin shi ya ƙure a daka. Ba wani addini a duniya yau Wanda zai yi tsagoron adalci irin yadda Musulunci yake yin adalci ga musulmi, ga wanda ba musulmi ba. Allah ya ce masahabai, ni fa ba na son surutun nan na alfahari. Laisa bi amaniyikum, gurace guracen ku, kuna ganin ku ne manya ko akaza ko akaza, a harsunan ku kuna giɗaɗa kanku. Allah ya ce ni ba wannan nake ɗauka ba. Wala amani ahalil kitab, balle ma gurace guracen Bani Isra'ila, suna alfahari su akaza su akaza. Allah ya ce ni abun da zan gaya muku magana shine Man ya amal su'a yujza bih, duk wanda ya aikata mugun aiki, wallahi za a sakan kamai kuma mu forar da shi.
Man ya'mal su'a. Allahu akbar.
Ku sahabbai, ku bar ganin ku ne kudda kudda majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama Allah ya ce wallahi in kun yi ba daidai ba ina muku hukunci. Haka kuma Bani Isra'ila. Wannan aya ni ina ga tana buƙatar duk mai da'awar sunna, khasatan mu da muke ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, lalle mu yi hattara da taskiyatun nafs, mu yi hattara da wanke kanmu, mu ɗauka mu kai wa mun ƙare aiki, mu ba mu da laifi. Kullum ma aya in ka lalabo ta, ƙoƙari kake yi ka danƙara ta ga wanda ba kai ba. Kai dai kullum aya ba ta shahe ka ba. Kai kullum wa'azi duk kullum kai dai akan ɗariƙa ya ƙare, to kai ba. Wallahi ina gaya muku, kowace aya ka ji, in ka san larabcinta alhamdulillah, in baka sani ba wanda ya sani ya fassara. Fara ɗora ta wa kanka gaskelin awo. Ka duba ka ga abin da ta ce a bari, ka duba ka ga abin da ta ce a yi, ka duba kai karan kanka, Allah ya maka baiwa ka bari ko ka aikata. In ka ga Allah ya hishe ka, to sai ka ce alhamdulillah, Allah ya ƙara tsare mu. In ka gane akwai rina a kaba, to ka yi addu'a gyara maka halinka. Kada kullum kana ba kanka tsafta, kana gyara kanka. Wallahi wannan matsala ne. Allah ma da kansa Suratu Najm ya yi mana tsawa akan irin wannan.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah da kansa ya ce da mu, kada ku tsarkake kawunan, kada ku tsarkake kawunan. Fala tuzakku anfusakum, kada ku zo ku tsarkake kawunan. Huwa a'lam, Allah dai shi ne duniyar nan, shi ne mafi sani biman ittaqa, mutumin da yake da tsoron Allah, yake da takawa, yake da imani. Allah ya ce ni da Allah da ni na sani, ba taron gurguzu ba. Na dibin maganganun ku, na dibin ayyukan ku, kowane da ofis ɗinsa inda yake aiki, wani ɗan kasuwa ne da yake sana'a, wani gida yake, wani gona, wani kiyo yake, wani siyasa yake, wani soja, wani police, wani SS, kowa dai in ji Allah ya ce na ga halin shi, na ga aikin shi, kuma na san inda za mu haɗu in karanta mai abun da yake yi.
Allahu akbar.
Ba surutun shi ne kawai daga surutu ya tallata kai ne, shi ahli suna ne, shi na ƙwarai ne, shi kenan sai in gama aiki kawai ci aljanna. A'a, God case, no appeal. Shi yasa suratu Ankabut, Allah ya yi magana wanda yake ya kamata dukkan mu mai da hankali a kanta. Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya tsoratar da masu laifi, yana cewa am hasibal ladina ya
أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasibal ladina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna, mutane da suke aikata miyagun ayyuka asirce ba a san da su ba, da masu yi bayyane kangararru. Allah ya ce kuma mutum haka yake ɗauka ya ci bulus, shikenan sun tsere mana, babu inda za mu haɗuwa da su mai musu judgment. Mun aiko ƙur'ani, mun tado da mala'iki, kowace aya ta sauko da escort ɗin Sojojin Allah na mala'iki karanci 50,000 don dai saƙo ya iso ga annabin Allah. Annabin Allah, saƙon nan ya iso gare lafiya lau, ya tashi zai je ya yada, an ba shi escort na mala'iki 50,000. Ka samu ƙarshen Suratul Jin, wata ruwaya 5,000, don dai ya tabbata ya iyar da saƙon nan yadda Allah ya aiko shi. Bayan an gama saƙo, Allah ya gyara ƙasa, komai ya yi kyau, ga wahayi ya sauka, ga aya cikin Ƙur'ani, ga annabi an aiko, ga maluma sun fassara maka da yaren da kake ganewa. Bayan Allah duka ya yi wannan ya ƙare, sannan ka zo ka yi ta tattake umarnin Allah, ka yi ta tattake dokokin Allah da gangan, sannan kuma ka ɗauka ka ci bulus. Sa'a ma ya hukumun. Allah ya ce masu irin wannan tunani, to abin da suke hukunci ya yi muni, abin da suke hukuntawa wa kansu ya yi muni. Bari in baka misali ɗaya. Ita anniya ce misali, amma kai ka yadda da musulunci, kai musulmi ne, tayyib, alhamdulillah. Amma kuma gashi wata rana shedan ya koro ka, ka je ka ware wata budurwa anniya ko wata bajaura anniya ko wata anniya anniya dai haka, da ɗan hetonta, tana da ɗan hetonta da skirt ɗinta, saboda ba ta yi imani da aya hijabi ba. Allah ya hana maka kishin addinin ka tun nan ba ta yi imani ba, ta yi believing ba, wai ma ba ta yi believing ba, ita a cikin zuciyanta Ƙur'ani ma ƙarya ake yi. Amma ka je ka ɗauko irin wannan matan, ka yi decamping ɗinta a wani gida, ko tana gidansu amma yarinya ka ci, babu ɗaurin aure tsakaninka da ita. Kullum akwai kuɗin da kake bata na lalurorinta da buƙatocinta. Wayannan kuɗin da kake bata, wata rana za ta je service church. Kuɗin da ka bata jiya Asabar, yau Lahadi za ta je church. Ko ka bata shekaran jiya Juma'a, ko ranar Hamis, ko ranar Laraba, ko ranar Talata, ko ranar Litinin, kuɗin nan da ka bata yau Lahadi yayi. Su ga ka'idan su, ranar Lahadi duk in mutum zai je church ya kamata ya kai wani abu ya bayar domin aikin addinin su. To ka ɗauko kuɗin nan ka bata, ka yi zina da ita. Yanzu ta ɗauko ga zinan da ka yi da ita, ga kuɗin da ka bata, kuma ta je ta bayar, za a je a aza bulo ɗa 50 a coci a gina ɗakin da ake cewa Allah yana da ɗa, da kuɗinka. Ka yi ma kanka adalci haɗuwarka da Allah ranar tashin alkiyama, ka yi contributing. Ko kuma za su yi buki na Kirismas, a matsayinka na fasiki mai zina da ita, dole ka, in ta ce ka bata kuɗin da za ta yi celebration, dole ka bata. Ka bata wannan kuɗin, kuma ta je ta sai kayayyaki, an je ana siffanta Annabi Isa da salbu, ana siffanta Allah da Annabi Isa ɗan Allah ne, kuma da kuɗinka. Kuma ba mamaki zinan nan da ka yi da ita, a matsayarta na anniya, dokar zina bai haukanta ba, kai ne Allah ya samu dokar zina. Anniya ba ta da doka, darajanta bai kai Allah ya ce kada ta yi ba. Amma kai Allah ya ga darajanka saboda ka yi kalmar shahada, shi yasa ya ce kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Girman ka har ya kai ta yadda za a sa maka dokoki a ce to kar ka yi su, saboda ana son ka ƙetare gada ka je ka hau siraɗi ka shiga aljanna. Shi yasa Allah yake tsara maka doka. Yana ɗaya daga cikin abun da kullum nake cewa ya kamata mu yi ma Allah adalci. Da ba ka yi kalmar shahada ka riƙe addinin musulunci ba, da ba a haramta maka waɗannan abubuwa. Girman ka bai ma kai a haramta ba. Ko me kake ma, tunda baka yarda da Allah ɗaya ba ne, baka yarda da Qur'ani ba, baka yarda da manzanci manzon Allah ba, so Allah ce je kai duk abin da za ka yi, duk abin da ka ga dama je ka yi, akwai ranar da za a haɗu da kai. To a matsayinta na anniya ka bata, ka yi zina da ita, cikin nan bata da bukatan shi saboda ba da aure ba ne. Ta je ta biya kuɗi kile ne, kuma kila kai ka ba da kuɗin ko ita ta nemo kuɗin da kanta, ta yi abortion, ta zubar da cikin nan. A matsayinka na mai faɗin la ilaha illallah, Yanzu ga maniyinka ya yi sanadi an samu cikin shege, ga can an yi kisan kai. Yana da kyau ka karanta Ƙur'ani ka ji abin da Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Yanzu Allah ya caje ka da matsala biyar. Ubangiji ya harare ka cewa rashin kunyanka ya yi yawa, kayi kana da hukunci biyar. Na ɗaya, hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa duk wanda uwar shi za ta mace za ta duka ta haife shi, ko da cikin ɓangaren anna yake, za a aihe shi akan fitira ta addini, musulmi ne. A matsayin shi na jariri zai zo duniya yana musulmi, ko da ko Fafaroma ya haife shi ko Fir'auna ya haife shi. Amma a ranar da ya girma ya balaga, to ya shiga skeli. Ranar nan za a fara buɗa mai littafi, ko haram ko halal. Annabi ya ce a wannan gaba ɗin, wala Allah ya gadi Yahudanci a uwayen shi su mai da shi ba Yahude, nasaranihi au yumajjisanihi, au ko kuma kila uwayensa Yahudawa ne su mai da shi ba Yahude, ko Kiristoci ne su sa shi Kiristiyaniti, a kai shi coci ya kama kwale-kwale da hannuwa, ko kuma Majus ne su mai da shi ba Majusi. Wallahu a'lam. Mafi yawan mutane sukan bi gadon iyayensu ne. Shi yasa ya kamata mu wa iyayenmu addu'a, Allah ya gafarta musu. Masu rayuwa cikinsu, Allah ya musu albarka. Kun ga na farko sun same mu, location ake kiran shi ko area, area da suka rayu har suka aihe mu, area addinin Musulunci ne. Sun aihe mu wuri mai tsafta, mai daɗin rayuwa, ta yadda a wannan area mun samu hadda abokanmu da makwauta, masallatai, ko ina kiran sallah, wa'azi ɗaya kai, Ƙur'ani, tafsiri, menene. Sai uwayenmu Allah ya musu albarka, mun gode. Wannan ba ƙaramin ni'ima ce iyayenmu suka yi mana ba. Amma wani lokaci kuma addinin bai da alaka da gado, ko baka gada ba, Allah na baka rahaman saka musulunta ya shiryar da kai, ko da ko baka gada ba. To Allah ya tabbatar da mu akan shirya. To shine wannan aya Allah yake gwada ƙaramin yaro bai da laifi, amma kuma gashi an zo an kashe shi. Matan nan da kai zina da ita ta gaza haƙuri da jariri nan tun yana ciki, ko bayan an haifai ta shaƙe shi ya mutu, ko ta jefa shi a gota ya mutu, ko karuwa ce innocent ma daban, ba ta iya lalura ta tunda ba ta aure ba ne, za ta ji kunya, ko bazaura ce ko wata mata daban, anniya ko musulma, jaririn an kashe shi, maniyinka ne. To ranar alkiyama Allah zai tambayi jaririya. Shi yasa Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat.
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت.
Wa izal mau'udatu su'ilat, ba wai sai mau'uda jaririyar da ake biznewa zamanin jahiliya ba ita kaɗai ba, dukkan wata jaririya ko wani jariri wanda za a kashe shi ba bisa haƙe ba, wallahi za a ba shi dama ranar alkiyama ya yi tambaya. Ya tambaya bi ayyi dhanbin qutilat, ay bi ayyi dhanbin qataltani ya abi, da wane laifi ka kashe ni ya babana, laifin me na yi maka? Allah zai ba jaririya ko jariri dama ya yi tambaya, ko kuma da kanshi a tambaye shi, kai me kai suka kashe ka? Saboda larabcin mabnu ne lil majhulin, don haka yana yiwa jaririya ce za ta yi tambaya, yana yiwa kuma tambaya jaririya za a yi, ke laifin me ke yi aka kashe ki, tabkitan lahuma, domin walakanci ga su uban da uwar da suka yi sanadin wannan biznewa ko kisa. Wallahi na gaya ma, a matsayinka na musulmi ka ɗauko zunubi babba, an yi kisan kai.
Da maniyinka. Kila ma kai ka kai ta clinic aka yi abortion ɗin. Gashi kuma Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk mutumin da ya zama mai kashe mummuni da gangan, ba kuskure ba, Allah ya ce ba wani dogon turanci, fa jaza'uhu jahannam. Ba wani dogon turanci da za a yi, kawai sakamako ne ku gaya mai shi dan jahannama ne. Kuma Allah ya ce a gaya mai ba wai shiga jahannama ba shi ɗaya ne problem ba fa, domin kotu, magistrate court, suna wa mai laifi, suspect, in suka yi mai hukunci, wata suna mai hukuncin ɗauri plus heavy work. A ɗaure shi shekara 3, kullum a mai bulala 12 kuma da safe. Akwai wanda ake wa haka nan. An ɗaure shi kurkuku kuma a sa shi wani aiki na digging, ya yi rami sai ya haɗiye shi, ya ruhe, cika shi da ruwa, a dinga dukan shi. Duka akwai wannan ga ka'idar constitution da ko kuma law. Akwai wanda kuma ɗaure shi ɗaya za a yi kawai, yana nan dai tsare amma babu heavy work. To mutumin da ya kisan kai da gangan, ya kashe musulmi babban mummuni, ko kuma ya kashe jariri ko jaririya, duk anything da inda mummuna ce ko mummuni, bayan sakamakon shi yana jahannama. Sakamakon ko a kotu warrant kala biyu ne. Akwai warrant a kai dan buga gidan yari ko a kai dan ƙogaro gidan yari, amma warrantin da zai zauna gidan yarin nan da shi life imprisonment, sai ya mutu a fidda gawar shi, amma ba zai sake fita ba gidan yari, ya tabbata permanent. Akwai wanda za a ce wata 6, akwai wanda za a ce kwana 3, akwai wanda za a ce shekara 1 ko shekara 2. Ya danganta daga warrantin da alkali ya sa 'yan sanda su cika. Wani lokaci kuma za a ce wannan ma hukuncin shi hukuncin kisa ne, case ne na homicide, saboda ka kotu ta kalla jan biro an rubuta an kare shi, don haka kashe shi za a yi. Date ɗin kashe shi, kashe shi dai za a yi, who knows. Wannan ya nuna in ka yi sanadin kisan wani mutum da gangan mummuni, Allah ya ce warrantin ka na shiga wuta irin warrantin Fir'auna ne. Fir'auna in ya shiga wuta permanent, kai ma in ka shiga wuta permanent. Babban laifinka kisan kai ba bisa hujja ba, mummuni. Kuma matsala ta biyu, akwai babban heavy work. Ka shiga wuta, wa gadiballahu alai, Allah ya yi hushi da shi, Allah ya hasala da kai. Kenan babu mai zuwa wurin fada Allah, Qur'ani bai zuwa ya nemi cetonka, annabi bai zuwa ya roƙi cetonka, mala'iku ba su zuwa su nemi sauƙi, a waliye ba su zuwa su nema maka sauƙi, mummunai ba za su je ba, ba mai maka magana ƙwarai. Ka shiga matsala saboda Allah ya hasala. Ko oga ya hushi zaka ji an ce a'a wallahi ban zuwa, oga ya hushi da shi. Wa gadiballahu alaihi. Kuma na uku ko na huɗu, Allah ya ce wala anahu. Kuma Allah ya ce a gaya maka ya ɗebe ma albarka. Ga ka cikin wuta, ga ka cikin wushin Allah, ga ka permanent, ga ka kuma Allah ya ɗebe ma albarka. Babban case ɗinka kisan kai, kisan kai. Kuma Allah ya ce a ƙarshe a gaya maka wa a'adda lahu azaban azima. Allah ya yi ma mai wannan ɗabi'a alƙawalin babba azaba, ba wata azaba kuma a sama da tashi. La ilaha illallah. Amma a matsayinka na musulmi bawan Allah, ka je gashi zinan ma ta haɗari uku. Wani lokaci zina ma da mata aure ne. Mata aure nan da kai zina da ita, yana yiwa maniyinka ne ya samu ciki, ta ɗauki ciki da maniyinka, mijinta ya sadu da ita, ba ta ɗau juna biyu ba. Yanzu ka zo ka yi zina da ita, mata aure ce, ta tashi da juna biyu. Wannan juna biyun da ta tashi da shi, ka ga amanan ka, zaluncin ka yayi yawa. Na ɗaya, ka shiga hurumin da ba naka ba. Na biyu kuma, wannan cikin wa zai yi suna? Mijin. Ka ci amana ta yi. Kura da shan kiɗa, gadidi da kwashe kuɗi. Sannan duk bayan wannan matsala kuma, In mutuwa ta shiga, za a ɗauki gado a bashi, ba maniyin baban shi ba ne, maniyin wani katon banza ne, kuma za a bashi gado. Kaga kasa an yi diversion na haƙƙin gado, an ba da shi ba inda ya kamata ba. Ba su sani ba, su ba su da laifi, amma kai da umul haba'isun aka baka haƙƙin da ba naka ba, to babban matsala kenan gobe a kanka. Again, banda charges ɗin can, ga wata babban matsala ranar tashin alkiyama. In kuma bajaura ce, to kuma ka yi creating wata, ka kawo ta matsala, domin ka yi zina da bajaura, ba mamaki ka gama zina da ita, bayan sati 3 ta samu miji, an ɗaura mata aure, ba ta iya cewa ta yi zina a bari ta yi bara'a, ba ta iya faɗin haka. Bajaura ce, ta riga ta gama idda, tana jira, sai ka zo ka sadu da ita. Ana iya ɗaura aure da maniyinka. Kaga an ɗaura mata aure tana cikin idda, ka shigar da ita wata idda daban domin ciki ya shiga. Subhanallah. Ka sa kuma an ɗaura aure, ka barkata ma tsari na Allah ma gaba ɗai. Ubanta bai san ta yi zina ba, tsohuwarta bata sani ba, ita kuma tana jin kunya ta faɗi. Cikin sabon ciki na an ɗaura aure. Ka shari'anka sai gobe gaban Allah. In kuma anniya ce, in kuma musulma ce, subhanallah, musulma ya uwaka wadda aka ce ka mutunta ta, almuslim ahul muslim, musulma ya uwaka, ka yi zina da ita, subhanallah, ka kawo bala'i kenan, ka rusa kwarjini. In ko anniya ce, na ɗaya, caji na ɗaya, za ka sa ta ba za ta yi shawa musulunci ba, tunda da iskanci ta yi, kai ma musulmi ka yi kenan, duk ɗaya ne. Ba za ta yi shawar addinin musulunci ba saboda ka yi zina da ita, ka ɗebe mata tunanin cewa musulunci a addinin ƙwarai, ka fi da shi. Musulmi, Kirista ya sha giya, musulmi ya sha giya, Kirista ya yi zina, musulmi ya yi zina, Kirista ya yi rabarin, musulmi ya yi rabarin, Kirista ya yi sata, musulmi ya yi sata, Kirista ya yi zalunci, musulmi ya yi zalunci. Wa zai shiryar da wani? Ko wani tsohon shege na, to wa zai shiryar da wani? Saboda haka kaga ka kawo matsala wallahi, ka kawo wallahi, ka kawo dai matsala wallahi. Abu na uku, mun yi bayani kuɗin da ka bata za ta kai coci ta bayar nata haƙƙi. Abu na huɗu, in an yi rashin sa'a ta yi abortion, ka ji hukuncinka. Abu na biyar, ba ta yi abortion ba, tana son ta samu ɗa, don akwai 'ya'yan anna da ke son ko ɗiyan shagu daina su samu masu kama musu kasuwanci. To da maniyinka an aihi ɗa a matsayinta na anniya, kana musulmi, da maniyinka ta aihu, ka zo ka anshi ɗa? Da Allah ka yi makanka adalci, ka anshi ɗan nan naka na?
Ba na shi ba ne.
To in ka ban mata kuma ya ɗan yi ƙwari ya fara girma, ina za ta kai shi? Church. Maniyinka ne, ɗanka ne, da maniyinka aka yi shi. Ka yi contributing wurin yawan kahirai a duniya, banda shari'ar da ke gabanka tsakaninka da iyayenka, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da maƙota, tsakaninka da 'yan uwa. Kai ka cika wannan littafi, har yanzu ka tsallaka in za a yi anna judgment kuma sai an kiro ka, kuma akwai cases tare da kai.
Subhanallah.
Wallahi jama'a, ina gaya muku, wallahi, wallahi ina gaya muku, muna cikin matsala. Wallahi ku ji tsoron Allah. Dukkan yanzu in ka shiga ma'aikacin nan gwamnati, ministries ɗin nan, ba ka iya rabawa